Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Manufa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya cije gefen bakin shi kafin ya ci gaba da faɗin. Da kun san irin sadaukarwa da tarin ƙalubalen da Aisha ta fuskanta a kan auren yayan nakan don tabbatar da ɗorewar farin ciki da kwanciyar hankali a rayuwarsa. Da ta zama abin girmamawa, mutuntawa da karramawa a gare ku. Ni na kawo kaina cikin gidanku, don haka dole na jure komai daga gare ku. Ya juyo gare ni muryarsa har wani ja yake yi tsabar ƙololuwar ɓacin ran da ya kai. Ya ce zan tafi. Yana gama faɗin haka wuf ya juya ya fara tafiya. Da ka tsaya ai, in ban da ƙaddara, meye yaya Abdul zai yi da wannan? Ya haɗa mu da dangin jaraba, dangin da ko riƙon aure ba su iya ba. Furucin Al'amin kenan da ya sanya Anwar dawowa da wani irin sauri kamar iska ne ke jansa. Ya shiga nuna shi da ‘yar manuniyar yatsarsa yana cije bakinsa, sai dai ya gaza cewa uffam. Ya fusgo hannuna kamar zai tsinke shi daga gangar jikina ya fara jana ina turjewa. Ina kuka ina faɗin don Allah Anwar ka tsaya, ka yi haƙuri a gyara komai a nan. Amma kamar ana ƙwalawa bebe kira, ko waigowa bai yi ba balle ya saurare ni. Muna fita muka samu a daidaita muka hau. Na fashe da wani irin matsanancin kuka har jikina rawa yake yi. Bai ce da ni kanzil ba har a daidaitan ya tsaya a cikin layinmu. Ya zaro kuɗi daga aljihun shi ya miƙa masa sai da ya fita ya ce in fito. Na ɗago idanuna da na sun yi mini nauyi sosai zan yi magana ya ɗaga mini hannu ya sanya hannun shi ɗaya ya jawo ni na fito. Daidai lokacin da aka sallame sallar la'asar a masallacin da ke kusa da gidanmu, mutane suka fara fitowa. Ya ci gaba da jan hannuna da sauri da sauri daidai. Sai dai abin da muke gudu muke ƙoƙarin kauce masa ne ya faru. Muna isowa ƙofar gidan muka kicibis da Baffa da Baba Alhaji suna dawowa. Daidai nan barista Adam ya dakatar da ni ya juya yana kallon mai shari'ar da ya tallafi kuncinsa. Yana kallo na da hawaye suka gama jiƙa mana fuska. Cike da ƙwarin gwiwa ya maido da kallonsa gare ni yana faɗin, kin guji auren ɗan uwanki, kin auri Abdulhamid yayin da kika tarar da abin da baki yi zato ba a cikin gidansa. ‘Yan uwanki sun baki shawarar kar ki juri irin abubuwan da mahaifiyarsa da ‘yan uwansa suke miki ta hanyar nuna miki ki zama robar wando ta yadda za ki iya kama ƙugun kowa. Sai kika yi amfani da hakan kika kashe shi, kika mayar da mahaifiyarsa da ‘yan uwansa marayun dole domin shi ya maye musu madadin uba. Kika ɗauki wannan mataki wajen rama abin da suka yi miki. Haka ne? Tabbas, tsabar cin ƙarfina da kukan yi na kasa cewa komai. Ƙafafuna suka fara rawa ina jin kaina yana juyawa tamkar sitiyarin mota a hannun ɗan koyo. Kotun ya kaure da hayaniya kamar cikin kasuwa kowa yana tofa albarkacin bakin shi. Sai da mai shari'ar ya dakatar da surutun tare da bawa barista Adam damar ci gaba da tambayoyin shi. Zan so ki amsa min wannan tambayar. Me yasa kika yi amfani da son da marigayi yake yi miki kika cutar da shi? Da hanzari barista Aliyu ya miƙe haɗi da faɗin objective my lord. Lauyan gwamnati yana ƙoƙarin tsorata wacce ake tuhuma ta hanyar jefa mata tsauraran tambayoyin da zai iya kiɗima ta ta furta abin da ba shi kenan ba. Lauyan gwamnati ka kiyaye. Ɗan rankwafar da kansa barista Adam ya alamar girmamawa sannan ya ci gaba da faɗin zan so Alawiya ya ga marigayi ta bayyana a gaban kotu. Sai a lokacin da ya ƙarfin halin cire kaina na bi ta da kallo zuciyata tana yi mani ƙuna da raɗaɗi. Ya tako ya isa gabanta yana gyara zaman baƙar rigar da ke jikinsa ya furta. Me kika sani game da Aisha da marigayi? Ina nufin ko akwai wani abun da ya haɗa su kafin faruwar lamarin? Ta yi sama da kanta alamar tana nazari kafin ta ce tabbas akwai. Domin a lokacin ana shirye-shiryen kai kuɗin aurensa. Wani irin shirye-shirye? Zai ƙara aure, to lokacin ana shirin kai kuɗi gidan su yarinyar da zai aura. Ya jinjina kansa da alama ya gama samun abin da yake so ji daga gare ta. Ya ci gaba da magana. Ba na iya jin abin da yake furtawa illa ganin bakinsa yana motsawa da nake yi.
Ya gabatar da godiya ya koma ya zauna. Mai shari'a ya jefa wa Barista Aliyu tambayar ko yana da tambayar da zai yi wa Anty Alawiya. Ya miƙe a natse ya iso gabanta yana ƙare mata kallo. A labarin da 'yar aikin gidan marigayi da wanda matarsa da ake zargi ta kashe shi ta gabatar a gaban kotu, ya nuna cewar tabbas akwai ƙauna mai ƙarfi a tsakaninsu. Sannan akwai kulawa na musamman da suke gwada wa junansu. Me ya sanya Abdulhamid bijirowa da zancen ƙarin aure? Ai kyautatawa ba ta hana magidanci ƙarin aure, lokaci ne shi yasa zai ƙara. Ya yi wani murmushin gefen baki kafin ya ce, kina da aure? Ba ni da shi. Me ya fito da ke daga gidan mijinki? Fifita kishiya ta yi sama da ni. Ya zube idonsa a kanta tun da ya bijiro da zancen ƙarin aure. Shin matarsa ta taɓa nuna rashin hankalinta game da hakan? A'a. Murmushi ya kuma yi tare da faɗin, lokacin da aka yi kisan, kina cikin gidan? Ta gyaɗa kanta da hakan ya ba shi damar ɗaurawa da, kun haɗu da shi ranar da lamarin ya faru? Eh, ya shigo gaishe da mahaifiyarmu. Bayan ya koma sashinsa, muka fara jiyo ihunsa. Da kuka ji ihun me kuka yi? Ta gyara mayafinta da yake zamowa kafin ta amsa masa da garzayawa muka yi zuwa sashinsa. Muka tarar da shi a kwance cikin jini, ita kuma tana gefe da wuƙar. Da sallamarta ta koma mazauninta, ya daura da faɗin, ya mai girma mai shari'a, ƙarin auren da marigayi ya bijiro da shi ba shi zai sanya Aisha hallaka shi ba, tunda kamar yadda yayarsa ta bayyana a gaban kotu cewar ba ta taɓa nuna tashin hankalinta game da auren ba. Ba zan gaji da faɗin cewar haƙiƙa akwai wata ɓoyayyiyar manufa a cikin wannan kisan ba. Wasu ƙananun magana suka fara tashi tsakanin 'yan zaman sauraron shari'ar da suka yi a kotun. Ina hangen su Hamma Ahmad ji nake yi kamar na ruga a guje na isa gare su, na tuntsire da kuka ko zan ji sassaucin zugin da ke sukar ƙahon zuciyata. Kotu ta ɗaga wannan ƙara zuwa ranar 10 ga 17 ga watan Mayun shekarar 2024. A sannan duk ɓangarorin biyun su taho da gamsasshiyar hujjar da za ta gamsar da kotu. Har zuwa lokacin da za a dawo, za a ci gaba da tsare Aisha a gidan ajiye ɗaurarru ba tare da beli ba. Yana ƙare zancen ya buga gudumar da ke bisa teburinsa ya miƙe ya fice ta wata ƙofa. Sai da ya fita sannan ragowar jama'a suka fara ficewa, aka mayar mini da ankwar da aka cire mini da za a shigo da ni cikin kotun. Aka fito da ni, jama'a suka fara kawo mini hari na duka da jifa. Jami'an 'yan sanda suna kare ni. Kamar sassaƙen gunki haka na kafu a wajen tamkar an dasa ni, idanuna ƙur a kan dukkan yayuna mazan da kuma ummata da take sharce hawayen da suka yi mata ligib a fuska. Na sauke wani gigitacciyar ajiyar zuciyar da ta tafiyar da kukan zucin da nake yi. Ban yi aune ba na ji wata jami'a mace ta fusko ni da ƙarfi rabbus samawati. Na kauce wa jifan da wasu fusatattun matasa suka kawo mini da manyan duwatsu. Cikin kumfar baki suke faɗin, sai mu kashe ta tunda an ƙi barin doka ta hau kanta. Tun zaman farko ya kamata a yanke mata hukuncin kisa ta hanya mafi muni da tozarci. Amma an bar ta har yanzu tana ci gaba da shaƙar iskar numfashi. Sai bayan wani lokaci a fito a cewa jama'a tana da matsalar ƙwaƙwalwa, an sake ta. Suna zancen su suna ƙoƙarin ƙara kusanta tare da kawo mini duka ta ko'ina. Hamma Ahmad da Umma suka ratso suna kare ni. Hamma Abubakar yana tsaye ya kasa komai illa hawayen da yake saki. A farin sanin da na yi masa, mutum ne mai dauriya da juriya, komai girman abu yana iya danne shi a cikin ransa. Ba ƙaramin abu ba ne yake sanya hawayen idanunsa tsiyaya. Sai ga shi yau a dalilina yana zubar da ƙwalla cikin ƙunar zuci. Duka da wani ya kawo mini, Umma ta yi saurin tarewa ya sauka a goshinta. Take jini ya ce, "Salamu alaikum." Jami'an suka ƙara ƙaimi wajen bani kariya, sai dai lamarin ya ci tura sai da suka tarwatsa tarin jama'ar ta hanyar jefa barkonon tsohuwa. Sannan aka samu sararin jefa ni a cikin mota aka fige ta da ƙarfin gaske muka bar cikin harabar kotun. Sai da aka mayar da ni cikin ɗakin da aka ɗauko ni na samu ƙarfin sakin kukan da yake nuƙurƙusar rai da ruhina. Na rasa abin da zan yi na ji daɗi a halin da nake ciki. Babu abin da nake yi wa kaina sai fatan mutuwa. Idanuna sai hasko mini yadda jini yake zuba daga goshin ummata a lokacin da aka jefa ni cikin motar.
Tabbas ɗan kuka shi ke jawo uwarsa jifa. Da sauri Hamma Ahmad ya riƙe Umma saboda ƙoƙarin zubewa da take yi tana tangal-tangal. Barkonon tsohuwar da aka jefa a wajen ya tarwatsa dandazon jama'ar, kowa ya fara yin ta kanshi. Da ƙyar suka fito da ita daga cikin harabar kotun suka tsaya neman a daidaita. Ba su samu ba, ga zubar da jinin da take yi har yanzu. Faka motarsa Barista Aliyu ya yi a daidai gabansu tare da zuge gilashin motar. Ku shigo mu je asibiti. Ya furta yana kallon gefen da Umma take. Shigar da ita suka yi kai tsaye suka wuce asibiti mafi kusa. Sai da aka yi mata ɗinki a wajen tare da wasu allurai. Sannan ta samu bacci. Hamma Abubakar ya sauke numfashi yana kallon Barista Aliyu da tun da ya kawo su bai tafi ba. Ya ce, Barista, anya shari'ar nan akwai alamun za mu yi nasara kuwa? Wallahi duk na sare. Ai ka san ita shari'a saɓanin hankali ce. Kamar mai ciki ce, babu wanda ya san abin da ke cikinta sai wanda yake da iko akan komai da kowa. Amma na yi muku alƙawarin matuƙar Aisha tana da gaskiya, sai iya inda ƙarfina ya ƙare a kan wannan kes ɗin. Ku kwantar da hankalinku sannan ku ci gaba da yi mata addu'a. Duk shiru suka yi kamar ruwa ya cinye su, sai Barista Aliyu ne ya ci gaba da kwantar musu da hankali. Bai tafi ba sai da Umma ta tashi ya sauke su a gida. Baffa yana zaune a cikin ɗakin zaure, kasancewar tun bayan faruwar lamarin fita ko nan da can ya gagare shi. Yana sauraron rediyon da ya kunna, sai dai daga kallo ɗaya za ka fahimci cewar hankalinsa ba a nan yake ba. Sannu su Hamma suka yi masa, amma ko waigowa bai yi ba balle amsa musu. Da ido Hamma ya wa Anwar da Hamma Adnan alama a kan su shiga gida tare da Umma. Shi da Hamma Ahmad suka zauna nan wajen Baffa za su yi magana. Da hanzari Adda Azima da Adda Abida suka miƙe ganin yadda suka shigo. Suka nufo su cikin tashin hankali kasancewar duk Baffa ya hana su zuwa gaba ɗayansu. Tun ɗazun muke zaune muna jiran dawowarku. Hankalinmu gaba ɗaya ya tashi ganin abin da ya faru a kotu da muka gani a waya. Shigar da Umma ciki ta kwanta, ina Dadar? Yanzu ta fita zuwa gida don tun bayan tafiyar ku jama'a suka cika ƙofar gidan nan suna hayaniya. Adda Abida ta furta tana kama hannun Umma ta shigar da ita ɗaki ta kwanta. Ta fito ta iske Hamma Adnan da Anwar a zaune. Wallahi tsabar tashin hankalin da na shiga, na ma kasa ci gaba da ganin shari'ar da ake haskawa. Zuciyata ta karaya sosai ganin yadda lauyan gwamnati yake ragargaza duk hujjojin da aka bayar domin kare ta. Zantukan Adda Azima suke da tsantsar damuwa da ya sanya Anwar miƙewa tsam ya tashi ya bar wajen. Yana riƙe kansa, duk suka bi shi da kallo. Dan bayan Umma da ta kasance mahaifiya a gare ni, babu wanda ya kai shi shiga tashin hankali da damuwar abin da ya afku. Sun daɗe suna tattaunawa har Dada ta shigo ta shiga ta duba jikin Umma da take kwance ligib. Sannan ta yi mata cike da kulawa kana ta furta, shi yasa tun farko na baki haƙuri akan ki ƙara yin haƙuri. Tun da baffansu ya ce kar ki je, ki yi haƙuri kawai ki ci gaba da yi mata addu'a. Bata ce da ita komai ba illa jinjina kanta da ta yi cikin ƙarfin hali. Wallahi ba zan iya ba ne. Babu ta yadda za a yi zuciyata ta samu nutsuwa. Ina zaune a nan alhalin ita kuma tana can. Ina tunanin abin da zai je ya dawo ne. Shi yasa tun farko na hane ki. Tana rufe bakinta muryar Baffa tana sauka a ƙofofin kunnuwansu. Yana ƙwala kiran Umma. Dada ta riƙo ta suka fito, su Hamma da Sa'ad da Azima da Abida duk suna zaune a wajen. Sai da ya ajiye butar da ya idar da alwalar sallar Magrib da ita. Sannan ya ce, ya jikin naki? Da sauƙi, ta furta cikin ƙarfin halin nuna cewar babu komai. Ya rufe ruwan da ke bisa goshinsa kana ya furta, zan faɗa a gaban kowa don su zama shaida. Na sanar da ke cewa duk ranar da kika sanya ƙafa kika fita daga cikin gidan nan da sunan zuwa wajen Aishatu, to a bakin aurenki. Sai ga shi kin aikata hakan, don haka zama ya ƙare tsakaninmu. Na sawwaƙe miki, sai dai ki yi zaman 'ya'yan. Da wani irin azama Hamma Abubakar ya yunƙuro, Baffa ya ɗaga masa hannu. Na riga na furta. Yana ƙare faɗin hakan ya juya zai fice. Anwar da yake zaune a ƙofar ɗaki ya jawo jikin shi ya zo ya riƙe ƙafarsa yana faɗin, don girman Allah Baffa kar kai mana haka. Umma ta kasance mai biyayya a gare ka akan komai kuma a koyaushe. A wannan karon zaɓin da ka bata ya yi tsauri da yawa ne da har ta kasa jure shi. Adda Azima da Abida suka fashe da kuka mai ƙarfi. Umma ta ƙara taku uku ta iso gabansa.
Numfashinta yana fusga da ƙarfi ta ce, tun da lokacin da na yanke hukunci halartar zaman kotun da za a yi, na sa a raina cewar na gama zama da kai. Ban taɓa tunanin hakan daga gare ka ba. Ban taɓa tunanin za ka aikata hakan ga 'yar da ta fito daga tsatsonka ba. Don Allah ku yi haƙuri. Zancen Dada kenan da ya sanya Umma ci gaba da faɗin, ki bar ni, ki bar ni yau na sanar da shi abin da ke ƙunshe cikin raina. Wallahi ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Ko Aishatu ta kuɓuta ko akasin haka. Tana gama faɗin haka ta juya za ta koma ɗaki ta yanki jiki ta faɗi. A ruɗe duk suka rufu a kanta suna faman ƙwara kiran sunanta amma shiru, babu wata gaɓar da ke motsawa a jikinta. Babu alamar numfashi a tare da ita. Da ƙyar su Adda Azima suka ɗaga ta saboda sakewar da jikinta ya yi suka mayar da ita kan tabarmar da suke zaune. Dada ta ce Amma Adnan ya ɗebo ruwa. Ya kawo mata a cikin ƙwarya ta shafa mata a fuskarta, sai da ta shafa mata sau biyu kafin ta ja dogon numfashi mai ƙarfin gaske. Da ya ba wa ƙwallar da suka ciko mata idaniya daman kwaranya a bisa kuncinta. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.